Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da al'umma suka fara fuskantar tsadar rayuwa sakamakon tashin gwauron zabo da farashin litar mai ta yi kwanaki 2 da rantsar da Bola Ahmed Tinubu a kujerar shugabancin ƙasa. Ƙungiyar dattawan Arewa ta roƙi Tinubun kan ya tabbatar da cika alƙawarukan da ya ɗauka na kawo ƙarshen fatara tsakanin al'umma gudun kada a koma 'yar gidan jiya. Babban bankin ƙasa na CBN ya ce babu gaskiya ga labarin da wata kafar yada labarai ta yada a wannan rana, da ke cewa ya yi ƙarin farashin dala Amurka daga Naira 465 zuwa 630. Wata ƙungiya da ke rajin yaƙi da cin hanci da rashawa ta buƙaci hukumar EFCC kan ta cafke tare da tuhumar tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa zargin karɓar rashawar kuɗi har dala miliyan 5 daga wajen 'yan kwangila da faifan bidiyon dala ya tona wa asiri. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke muku lalle marhabin ta cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Ƙungiyar dattawan arewacin wannan ƙasa, Northern Elders Forum, ta buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu kan ya tabbatar da cika alƙawurkan da ya ɗauka a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe na kawo ƙarshen matsalar tsaro da kuma yaƙi da fatara tsakanin al'ummar ƙasar. Cikin wata sanarwa ta taya murna ga zababben shugaban da ƙungiyar ta fitar mai ɗauke da sa hannun Dr. Hakim Baba Ahmad, ta tunatar da jagaban da mataimakinsa Kashim Shettima kan mahimmancin layin rantsuwar da suka saba, wacce kuma ita ce ya kamata a ce ko da yaushe za ta ke musu jagoranci tun daga farko har zuwa ƙarshen mulkin da za su gudanar, suna masu yaba musu kan tunanin sake farfado da martabar Najeriya idan duniya. Ƙari kan hakan, ƙungiyar ta tunatar da Tinubu kan mahimmancin tabbatar da adalci tsakanin al'ummar ƙasa da kuma alfanun da ke tattare da samar da gwamnatin haɗaka baya ga yaƙi da cin hanci da rashawa da suke fatan gwamnatin za ta kawo ƙarshen sa. Ta ce ya kamata a wannan sabuwar gwamnati a yi ƙoƙarin kaucewa dukkanin wani tsari da ka iya ta'azzara ƙaruwar talauci tsakanin al'ummar, a kuma yi ƙoƙarin yin sassauci a dukkanin lokacin da ake shirin zartar da wani hukunci domin kauce jefa mutane cikin damuwa da ruɗani, tare kuma da wayar da kansu domin samun sauƙin fahimta ga kyawawan manufofin gwamnatin. Daga ƙarshe kuma ƙungiyar ta sha alwashin aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnatin Tinubun domin ganin ya cika alkawarin da ya ɗauka na samar da sabuwar Najeriya. Wannan saƙo na ƙungiyar dattawan Arewan na zuwa ne kwanaki ɗaya kacal da aka wayi gari da tashin gwauron zaben farashin litar mai daga Naira 210 zuwa 550, wanda kuma hakan ya biyo bayan saƙon da shugaba Bola Tinubu ya aika cikin kunshin jawabinsa na farko bayan rantsar da shi a matsayin shugaban Najeriya. Shin ko ina matsayin ƙungiyar dattawan Arewan kan wannan sabon sauyi da al'umma suka fara gani a sabuwar gwamnati? Ga Dr. Hakim Baba Ahmad.
Muna goyon bayan su, muna musu fatan alheri, amma kuma mun sa musu ido. Mu a matsayinmu na dattawan Arewa mun fi son a samu shugabannin da za mu dinga cewa Allah ya maku albarka, kun yi daidai, Allah ya ƙara ƙarfin ɗaukan nauyin amana. Ba mu son a ji mu kamar yadda muka ƙare da shugaban ƙasa Buhari. Kullum ana cewa ba a yi daidai ba, tir, ba a kyauta ba, mu jama'a na kuka ana wayo wayo. Wallahi a matsayinmu na dattawa gara mu yaba da mu yi zargi. To muna gudun kada a sake komawa gidan jiya, kuma ana iya kiyayewa idan dai an tuna an ji tsoron Allah, an sa tausayin talaka, kuma an tuna cewa akwai fa ranar da mulkin nan zai fita hannunka. Akwai kuma ranar da za ka tsaya gaban wanda ya baka mulkin nan ya ce maka ya kai ka tafiyar da mulkin nan. Wannan hali da aka zo aka sake durmuya 'yan Najeriya, aka wani ɗagogo-ɗago, shugaban ƙasa na da ya ja layi daidai lokacin da shi wannan sabon shugaban ƙasa zai amsa. Yanda za a bar mu da wannan, wannan ya ce ba ni ba sai da na sauka sannan mai ya tashi daga kaza ya koma 600 da wani abu. Wannan kuma ya ce ni ma ba ni na yi ba, shimfiɗan Buhari ya yi. To 'yan Najeriya ba wawaye ba ne. Mu dai koma waye wannan abu a nemo hanyoyin da za su rage mana fitintunun da wannan da wahala da wannan ƙarin kuɗin mai zai fito da shi. Tunda an ce an toshe hanya ne da ake sata, to yanzu kaga ai abin da ake sata zai zauna kenan.
A hannun gwamnati. To su fito da hanyoyi su gaya mana menene za a yi wanda zai rage mana zafin wannan irin mummunan ƙarin kuɗi da aka yi ma mai da kuma kuɗin yadda za a canza dala ta zama naira. Gwamnati ta ce ta wanke hannunta, ba gudu ba ja da baya. Talaka sai ga kanan, sai dai ka san yadda za ka yi. Don abin da suke nufi kenan. Tunda an ce ba ja da baya ba canji.
Dakta Hakim Baba Ahmad kenan, sakataren yada labaran ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya. Sai dai kuma duk wani halin dimuwa ko damuwa da al'umma suka samu kai sakamakon tsadar man fetur ɗin da aka fara gani a sabuwar gwamnatin jam'iyyar APC, akwai hadiman gwamnatin da ke ganin wajibi ne su wayar da kan mutane kan dalilan da ya sanya aka samu ƙarin, wanda a cewar Musa Mujahid Zaitawa, hakan ya faru ne sakamakon yadda aka zare kuɗin tallafin mai a cikin kunshin kasafin shekarar da muke ciki. Kuma yana da kyau a sani cewa za a yi amfani da waɗannan kuɗaɗe ne wajen wanzar da manyan ayyuka ga al'umma, saɓanin yadda a baya ake yawan ciwo bashin da ke yi wa ƙasar ƙatutu.
Kowane shugaban ƙasa ne ya zo, dole sai ya cire wannan tallafi, saboda gaba ɗaya arzikin Najeriya kacankar an dogara da shi ne akan arzikin man fetur da ake da shi. Amma a cikin kasafin kuɗi da ake yi da bajet ɗin, babu ko naira ɗaya da NNPC take sa wa kasafin kuɗi na Najeriya. In aka ci gaba da wannan, dole kamar yadda tsohuwar gwamnati ta ci gaba da cin bashi, haka ita ma wannan gwamnati za ta ɗora akan cin bashi. Amma cire wannan tallafi shi zai 'yantar da mu, cire wannan tallafi shi zai samar da zaman lafiya na tsaro, shi zai samar da ilimi, shi zai samar da hanyoyi, shi zai samar inganta rayuwar talaka. Ƙara tunatar da 'yan Najeriya da su taya wannan gwamnati da addu'a, musamman jagoranmu na Arewa Barau Jibrin Maliya da muke fata ya zama mataimakin shugaban majalisar dattijai, saboda shi ne shugaban kasafin kuɗi na ƙasa gaba ɗaya a majalisa. Yanzu kuma Allah ya bashi deputy senate president. Dukkanin wuraren da ya san za a sa ayyukan da za su inganta 'yan Arewa, su taimaki arewacin Najeriya, musamman jihar Kano, in Allah ya yarda za a gani a ƙasa. Taya mu da addu'a ranar 13 ga wata Barau Jibrin ya zama mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa, domin ɗorawa daga inda ya tsaya akan ci gaban da ya kawo al'ummarsa ta Kano ta Arewa, sannan ya kawo Kano mahaifarsa. Wannan ita ce amfanin dimokuraɗiyya, ita ce kuma ranar da za mu gaya wa mutane su yi haƙuri akan wannan matsala ta tsaiko da aka samu na arzikin mai. Kuma shugaban ƙasa ya ƙara tabbatarwa da cewa dole sai an rage interest rate. Sannan bayan an rage interest rate, shugaban ƙasa ya ƙara gaya wa Emefiele sai an rage devaluation ɗin da iwa naira, sai an ɗaga darajar naira, an karya dala. Wannan kada ya isa ya ƙara karya farashin mai.
Musa Mujahid Zaitawa kenan, guda cikin hadiman gwamnatin APC a kafafen yada labarai. Wani labari mai alaka da wannan shine yadda a wannan rana aka wayi gari da labarin ƙarin farashin dalar Amurka daga babban bankin ƙasa na CBN, wanda aka ce zai ke ba da farashin kowace dala akan naira 630, saɓanin yadda ya saba badawa a baya akan naira 465. Sai dai tun ba a je ko ina ba, da zafi-zafi babban bankin ya musanta wannan jita-jita da yake alakanta shi da labarin kanzan kurege. Cikin kunshin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai riƙe da ofishin daraktan sadarwa na bankin CBN ɗin, Isa Abdulmumini, ya ce babu gaskiya ga wancan labarin da wata kafar yada labarai ta yada kan farashin dalar, domin a wannan rana 1 ga watan Yuni babban bankin na ba da dalar ne akan naira 465. A don haka a yi watsi da wancan labari da ba shi da tushe ballantana makama. A ƙarshe bankin CBN ya shawarci kafafen yada labarai kan su dinga tabbatar da tushe da kuma ingancin labari kafin a kai ga yada shi, domin ta haka ne za a guji jefa al'umma cikin ruɗani. Har ma dai cikin makarraban gwamnatin jagaban akwai masu tunanin yada labarai irin wannan ba sa rasa nasaba da ƙoƙarin shafawa sabuwar gwamnatin kashin kaji. Wanda a ganin Alhaji Sadi Naira, 'yan hamayya kamata ya yi haƙuri da abin da suka gani, domin Tinubu da Abba gida-gida a Kano zaɓin Allah ne.
Ahmed Bola Tinubu Allah ne ya zaɓe sa, ba abin da za mu ce waɗannan shugabannin mun tunda zaɓi ne na Allah. Ni ne masoyin Kwankwasiya, duk wani wanda yake son Kwankwasiya in Allah ya so ya daidai biyo bayana, saboda irin tiritirin da nake da Kwankwasiya. Abba Allah ne ya zaɓe shi haka, domin malamai sun yi fatakarwa cewa mun kai kukan mu ga Allah, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari, kuma Allah ya zaɓa mana. Duk abin da muka ga suna kuskure ba abin da ya kamata mu yi masu sai dai mu yi masa addu'a. To ina sa ran cewa dan Allah dan Mutanen Najeriya, ina so ku yi azumi na ranar Litinin. Idan mutumin da yake azumin Litinin da Alhamis ne, yi mana ranar Laraba. Muna ba da wannan sanarwa din domin wannan gwamnatin ba za mu ce Ahmed Bola Tinubu ƙara Buhari da shi ba. Ahmed Bola Tinubu zaɓin Allah ne. Ya kamata duk musulmi mai kishin kai, in dai kai kishin Najeriya kake, ya kamata ka ɗauki azumi rana Litinin, ranar da aka ba su rantsuwa, domin Allah ya kawo mana ɗauki akan wannan abubuwan da muka haɗu da shi. To ai gabaki ɗaya ba a taɓa yin waliyin gwamna ba sai akan Abba. Abba mutum ne masoyin manzon Allah, kuma mutum ne mai ɗaukar shawara, mutum ne wanda yake son talaka, mutum ne wanda yake son ci gaban jihar Kano.
Kuna son a yi masa azumi ne?
Eh, muna son a yi masa azumi ma har Ahmad Bola Tinubu.
Alhaji Sadi Naira kenan daga ƙungiyar Alheri Danko ne a Kwankwasiya. Kuma da yake mun faɗo siyasar Kanan da a yanzu haka ludayin Kwankwasiya a gwamnatin ke kan dawo. Wannan ce ta baiwa 'yan kasuwa irin su Awal Husaini, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Singa ta Kastu, bayyana yadda suka shirya baiwa gwamna Abba dukkanin wata gudunmuwa da ta dace ga ci gaban jihar. A don haka ne ma yake ganin idan har an tashi naɗa mukamai to a tuna da 'yan kasuwar.
Mune wa Allah godiya dangane da rantsar da wannan sabuwar gwamnati da aka yi ta mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamara Abdulsalam. Muna yi musu addu'a da fatan alheri, kuma muna kira da 'yan kasuwa da a ci gaba da yi musu addu'a. Abubuwan da aka niyyata na abin alheri, Allah ya ba su ikon tabbatar da waɗannan abubuwa. Kuma muna kira da wannan gwamnati, idan aka tashi mukamai wanda ya shafi harkar kasuwanci, da a saka 'yan kasuwa wanda suka san matsalolin 'yan kasuwa, wanda muna ganin wannan zai taimaka wa wannan gwamnati wajen ta fito da abubuwa na alheri wanda suka shafi 'yan kasuwa a jihar Kano. Bayan wannan, ina so in yi jinjina da godiya da addu'a ga Alhaji Muhammadu Adakawa saboda jajircewar da irin abubuwan da gwamnatin baya ta so ta yi na wanda zai kawo matsaloli ya lalata wannan harkar kasuwanci da muke a wannan kasuwa ta Singa, amma da taimakon Allah da jajircewar da suka yi, Allah ya sa waɗannan abubuwan mu a Singa ba su faru ba. Mun ga abin da ya faru a Kantin Kwari, mun ga abin da ya faru a Kofar Wambai, mun ga abin da ya faru a kasuwar Rimi, mun ga abin da ya faru a kasuwar Sabon Gari. Amma wa'annan mutane su ne an musu tayi, an musu barazana, amma duka suka dadirce domin su tabbatar da cewa ba a yi wannan abu, domin wannan abin in an yi zai cutar da 'yan kasuwa. Inda sun yi wannan abin, dan tamfararen da yake kasuwar Singa sai an tashe shi.
Kamar yaya?
Sun shirya cewa ai duk gaban gidajen mutane za su yi rumfuna a gurin. Da shigowar da suka yi da daddare duk suka auna wuraren, duk muna da labari. Amma bisa dadircewa wa'annan mutane, saboda sun tabbatar da wannan abin zai cutar da 'yan kasuwa.
Ba ci gaba bane waɗannan gine-gine da aka yi a sauran kasuwannin da ku bai shafi kasuwar taku ba?
Ba ci gaba bane, ai duk mutumin jihar Kano ya san abubuwan da aka yi a wannan kasuwanni, dan wani abu ne wanda zai ƙara cunkoso a kasuwa.
Ba wai ga 'yan kasuwa irin su Awal Husaini kaɗai ba, shi ma Muhammad Abdulkadir da aka fi sani da Yasir. Bayan taya murna ga Kwankwasawa wajen samun mulkin Kano, ya ce wajen naɗa mukamai don Allah kada Abba ya mance da mutane irin su Injiniya Sadiq Gwatai da suka sadaukar da dukiya da rayukansu wajen ganin tabbatuwar nasarar Kwankwasiya.
Na taya Kwankwasa murna da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na taro da aka yi lafiya aka gama lafiya. Kuma ba za mu manta da Injiniya Sadiq Kwate wanda yana ba wa Kwankwasawa gudunmawa 100% kuma muna masa fatan alkhairi, Allah ya kawo babban rabo.
To amma a lokacin da aka kafa gwamnati, me kuke tsammanin za ta yi, tunda ana ta ganin kamar kun zo da ramuwar gayya gilli na sai an rushe can, an ƙwace can da sauransu?
Abu ne wannan na gwamnati wanda ta zo da shi, wanda mutane ne suke mata mummunan fahimta akan wannan, amma mu ba wannan muka zo ba, aiki aka zo, kuma insha Allah kowa zai ji daɗi 100%.
To amma idan aka samu akasi aka zo ta maimaita, ka san fa mutane za su juya muku baya. Ba ku da shawarar da za ku ba gwamna ta fuskar yadda ya kamata ya tafi da mulkin jama'a?
Eh, mu shawarar mu guda ɗaya ce, gwamnati ta duba abin da ya kamata ta yi, ta yi shi bisa ƙa'ida, ta yi abu wanda al'umma za su ji daɗi kuma za su so ta, za su ci gaba da abin da ake abu.
To idan aka samu akasin haka?
Allah ya dama hakan ba za ta kasance ba. Da muna da irin su Injiniya Sadiq Kwate da ire-iren su da suke kusa da gwamnati, za su ba ta shawara mai kyau da abubuwan da za ta yi mai kyau insha Allah.
Yayin da Muhammad Abdulkadir Yasir ke nema wa waɗanda suka hidimta wa Kwankwasiya mukami a kunshin gwamnatin Abba Gida Gida. Tuni sabon gwamnan ya fara naɗa mukamai a waɗansu hukumomin gwamnatin, wanda a wannan rana cikin kunshin waɗanda aka naɗa har da Architect Ibrahim Yakubu Adamu a matsayin shugaban hukumar tsara birane ta KNUPDA. Matsayi kenan da Honorable Hamisu Mustapha Spy Wudil ke ganin an ɗora ƙwarya bisa gurbi na ta.
Godiya na zo in yi wa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf.
A bisa matsayi da kuma mukami da ya ɗauka ibaiwa Architect Ibrahim Yakubu Adamu a matsayin sabon MD na hukumar tsara birane ta jihar Kano, KNUPDA. To duba da irin aikace-aikace da aka yi a wannan tafiya da ake ciki ta Kwankwasiya, Architect Ibrahim Yakubu Adamu yana da ma'amala da mutane kuma ya san aikinsa, kuma da shi aka yi aiki a shekara ta 2011 zuwa 2015. Sun yi aiki da mai girma Abba Kabir Yusuf lokacin yana kwamishinan ayyuka, kuma yanzu gashi ya ɗauka ya bashi wannan mukami nasa na sabon MD na hukumar tsara birane. Muna kira ga al'ummar jihar Kano su taya shi da addu'a da mai girma gwamna da shi wannan MD namu Architect Ibrahim Yakubu Adamu. Allah Ubangiji ya ba su ikon sauƙi nauyin da aka ɗora musu. Ubangiji kuma Allah ya ba su duka abin da za su yi su taimaki al'ummar jihar Kano.
Wani irin abubuwa yi a baya wanda kuke da tabbacin cewa zai iya riƙe wannan kujera ta MD na KNUPDA?
Duba da irin aikace-aikace da aka yi a shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2015, idan kika duba 3 mega cities na jihar Kano, Architect Ibrahim Yakubu Adamu shine ya zana su. Duk wasu manya-manyan ayyuka da zaki gani na street light ɗin nan, na gine-ginen makarantu, Architect Ibrahim Yakubu Adamu shine ya wannan aiki. So saboda haka kwararre ne shi, masani ne, kuma member ne shi a MNI, Nigerian Institute of Architects of Nigeria. So kin ga yana da kwarewa ta yin aiki 100%. Duba da irin yanda injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya bashi dama lokacin yana kwamishinan ayyuka, to shi ma muna da yaƙini cewa kwafi ne na injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso inda za a sa ƙwarya a gurbinta.
Honorable Hamisu Mustapha Spy Wudil kenan, ɗan Kwankwasiyya da ke jan ragamar gwamnatin jihar Kano. Da wannan mutsallaka jihar Jigawa da ita ma tuni bayan rantsar da sabon angon jihar Malam Umar Namadi Dan Modi ya shiga fadar gwamnatin jihar. Sai dai fa a cewar masu hamayya da tsohuwar gwamnatin Badaru irin su Nafi Usama Kwagga, babu ko shakka daga abin da idanuwansa suka gane masa a ranar da suka raka shi zuwa fadar gwamnati an jika wa ɗan moɗin aiki.
Yau jihar Jigawa ta cika, masu sana'a sun yi, mai kilihi, mai tsire, mai shinkafa da wake, mai awara, mai balangu, kowa ya yi sana'a saboda gwamnatin arziki ta zo. Amma da ko taron siyasa ake, mai fiye wata ma ko mai rake ba sa yi saboda sun san ba za a siya ba, kuɗin siya, saboda bakin talauci da aka gada a jihar Jigawa. Saboda haka mun shiga Government House, mun raka Malam Umar Namadi. Akwai guraren da na ga gine-gine wallahi sun mutu, wunduna ma babu a gurin gine-ginen na saboda tsabar wahala aka kakaba wa gidan. Shuke-shuke ko duk sun bushe, wani guraren babu kula saboda bakin talauci. Fenti shekara 8 ga yanan duk ya koɗe tun lokacin Salami da ne fentin gidan, gashi nan baka gane green din, baka gane white din. Saboda haka muna kira ga Malam Umar Namadi, Ubangiji Allah ya riko da hannayenka, Allah ya dafa maka. A cikin taron nan mutane kowa ta ke Allah mun gode maka da muka ga bayan wannan mai kyashin da bakin ciki mu da bai ga bayan mu ba. Allah muna ma godiya. Yau babu wani abu da yake tabbatacce sai ikon Allah. Mutum ya gama kyashin, ka gama take kowa, to ina tsofaffin 'yan siyasa na jihar Jigawa da aka ce duk sai an ga bayan ku a siyasance? To yau ku zo ga Malam Umar Namadi Dan Modi, shi na kowa ne, domin shi ne gwamnatin da aka haɗu babu ɗan APC, ba ɗan APGA, ba ɗan PDP, kowa ya kyautata masa zato ya zaɓe shi. Saboda haka bai da kyashi, bai da keta, bai da bakin ciki, bai da gillin cewa sai ya ga bayan tsofaffin 'yan siyasa. Saboda haka ku zo a haɗu a kalli Jigawan, a fitar da ita daga hukumar da aka saka ta.
Nafiu Usama Kwagga kenan, ɗan jam'iyyar APC a gwamnatin jihar Jigawa. Mu dawo nan Kano mu kuma leƙa ƙaramar hukumar Ungogo da Abdulrazak Muhammad Bello da ke a matsayin shugaban jam'iyyar APC ƙaramar hukumar ke yin godiya ga tsohon wakilin yankin a tarayya Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake bisa ɗawainiya da yake ga al'umma, musamman ma na baya-bayan nan da salon tallafin ya kama da hantsi leƙa gidan kowa.
Memba ya ba da motoci ga mutane da yawa kafin yanzu, kuma an ba da baburan hawa, an ba da kekunan ɗinki ga mata, an ba da keke napep, kuma an ba da abubuwa da yawa na taimakon al'umma. A wannan karan an ba da motoci guda 10, wanda akwai guda biyu Hilux Hilux sababbi na zamani wanda aka ba wa hedikwatar 'yan sanda ta karamar hukumar Ungogo da kuma ta Minjibir. Ni ma kaina nan chairman na jam'iyya na APC na karamar hukumar Ungogo, Abdulrazak Bello Inusawa, na rabauta da mota sabuwa gal daga buhu sai tukunya, mota ta abin a nuna. Muna godiya ga memba sosai, Allah ya taimake shi, Allah ya saka masa da alkhairi akan irin wannan abubuwa da yake wa al'umma na taimako. Kuma akwai kekunan babura na a daidaita sahu da aka ba mutane.
Mutum 30 da suka rabauta da wannan, maza da mata, domin su yi sana'a su riƙe kansu. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen rage matsalolin rayuwa, wanda kuma su ma za su taimaki kansu, su taimaki al'umma. Sannan kuma an ba da babura na hawa mai kafa biyu ga mutane daban-daban da suka rabauta da shi, wanda shi ma an raba musu, kuma an nuna mutum sama da 50 sun amfana da waɗannan babura. Wannan abubuwan a wannan gabar da muke ciki, a ce ɗan majalisar tarayya ya yi irin wannan abin, lallai mutum ne mai kishin al'ummarsa, mai ƙaunar al'ummarsa, mai son ya taimaki mutanensa, mai son mutanensa su yi abubuwa da za su iya riƙe kansu. Na godiya a gare shi, Allah ya bashi babban rabo daga cikin tafiyar da ake yi.
Honorable Abdulrazak Muhammad Bello kenan, shugaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Ungogo. Jam'iyyar da shi ma Ibrahim Bakaki Mai Goro ke ganin duk da cewa shi ba ɗan Kwankwasiya ba ne, amma hakan ba zai hana shi jin zafin abin da ya faru a ranar rantsar da Abba Kabir Yusuf ba, wanda a ganinsa cin fuska ne ga ilahirin 'yan siyasar jihar Kano.
Magana da ake ta jefe-jefe da efe-efe da aka yi kuma ake nasabta su da 'yan uwan mai 'yan siyasa 'yan Kwankwasiya, magana ta gaskiya wannan magana ba haka take ba. Duk wani abu da ya faru a gurin nan, wasu mutane ne wa'anda suke da gilli a zuciyarsu suka shiga cikin 'yan Kwankwasiya suka yi wa'annan abubuwan, kuma mutanen nan 'yan cikin gida ne, harkar nan gadon su ce, ba su da abin da suke alfahari da shi irinsa, amma saboda wani san rai nasu da san zuciyarsu suka shirya aka yi irin wa'annan abubuwan na rashin jin daɗi.
To kai da ba dan Kwankwasiya ba kuma, ya aka Ibrahim Bakaki ya ziyarci wurin can na rantsuwa har ya tabbatar da abubuwan da ya faru?
Ai abubuwan da suka faru ne akwai ciwo, saboda yadda ake jifan mu 'yan siyasa da baƙaƙen maganganu cewa rashin ganin girman mutane. Abubuwan nan kaf da suka faru abubuwa ne na cikin gida da rigimar san rai da san zuciya ita ta haifar da wannan abu.
Amma me yasa kai ba za ka bi sahun 'yan uwanka 'yan jam'iyyar APC, wasu daga cikin su da suke kalubalantar cewar 'yan Kwankwasiya ne suka yi wancan abu ba, suke zargin su?
Goyon bayan rashin gaskiya, duk abin da yake na gaskiya mu akan sa muke. Muna adawa da Kwankwasiya da Kwankwaso kuma akan ta muke har yanzu, amma duk abin da yake na gaskiya za mu fito za mu faɗe shi. Wannan abun da ake zargin yan Kwankwasiya ba su suka yi, rigima ce ta cikin gida, yan cikin gida su suka shirya wannan abun, suka yi domin tozarci da kaskanta dan uwansu.
Wace hujja ka riƙa cewar wasu ne suka shirya wannan abu ba su waɗannan matasa ne suka?
Lokaci zai yi za mu zo za mu ce da wane da wane da wane su ne suka shirya abun nan, su suka bada umarnin ayi, domin an gansa, an ga duk abubuwan da suka yi a gurin.
Yayin da Ibrahim Bakaki Mai Goro ke ganin baikin 'ya'yan Kwankwasiya, shi kuwa Zaharaddin Sa'idu Ɗan Fodiyo, cikin wani salo na kanku ake ji, na ganin babu abin da ke gabansu face an karar da sabuwar gwamnatin Abban kan tafarga kan halin kaka na kayan da fannin ilimi ya samu kai a gwamnatin Gandujiya, musamman ma jami'ar ilimi ta Sa'adatu Rimi da yake cewa an yi wa riƙon sakainar kashi.
A madadin ƙungiyar Kwankwasiya Door to Door Awareness na jihar Kano, muna masu miƙa godiya ga Allah, kuma muna taya murna farin ciki ga dukkan al'ummar jihar Kano da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakin shi Comrade Aminu Abdulsalam. Muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin wannan mulki, kuma muna kira ga sabuwar gwamnati mai albarka da ta dawo ta waiwaye harkar ilimi, musamman a manyan makarantunmu na jihar Kano. Muna kira ga mai girma gwamna da a waiwayi Sa'adatu Rimi saboda yadda ta lalace sakamakon shugaba da aka raɗa mata mara kishin ilimi, mara kishin al'umma. Duk da muna da labarin cewa mai girma gwamna ka bashi izinin ya sauka ya bar wannan kujera, amma shi har yanzu yana shiga ofis kuma yana ba da afurubin na fitar kuɗi. Mai girma gwamna, a kula da wannan mataimakin nasa da yake shishigewa jikin Kwamarar Aminu Abdulsalam, wanda ya shekara 12 suna ba da kalarsa a Sa'adatu Rimi. Muna kira ga wannan gwamnati da ta sa ido ta tabbatar ta sauke su, an kawo al'umma masu kishin jihar Kano, masu kishin ilimi. Muna godiya kuma ga jagororin Kumbotso, da Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kawo babban rabo. Ubangiji Allah ya sa mana albarka a ciki baki ɗaya.
Zaharaddin Sa'idu Ɗan Fodiyo kenan daga ƙungiyar wayar da kai ta Kwankwasiya Door to Door a Kanon Dabo. Kuma da yake ya taɓo batun ganin sakacin gwamnatin da ta gabata ta Gandujiya. Wannan ce ta kai mu ga yadda wata ƙungiyar farar hula da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta buƙaci hukumar EFCC ta cafke tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Cikin kunshin wata wasiƙa da ya aika wa hukumar mai alamar dagin mikiya, shugaban ƙungiyar Comrade Umar Ibrahim Umar ta buƙaci hukumar kanta tuhumi tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje kamar kowane talakan ƙasa da ake zargi da laifin almundahana, Tare kuma da gurfanar da shi gaban kuliya domin girbar abin da ya shuka na karɓar rashawar miliyoyin daloli daga 'yan kwangila. Cikin kunshin wani faifan bidiyon dala kenan da jaridar Daily Nigerian ta yada tun a shekarar 2018. Freedom Radio ta tambayi Comrade Ibrahim Umar kan dalilan da ya sanya suka buƙaci dawo da wannan bincike. Bayan kuma wasu na ganin cewa laifin ya shige tunda dai gaskiya ta gaza bayyana.
Akwai faifan bidiyon dala da aka nuna shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana karɓa a 2018. To a wancan lokacin, bayan saka wa fureja, bayan matsawa majalisa da muka yi da sauran wanda ya kamata, tunda babu wanda yake da hurumi na kama ko na kai wani gwamnan da yake ci kotu, a lokacin sai muka duba muka ga sashi na 188 na cikin kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba majalisa dama duk sa'ilin da aka samu gwamna da misku a abu da ya saba wa hankali ko ya saba wa ka'ida ko ya saba doka, to su iya tsige shi. To bayan mun yaka, ita kuma majalisa ta ce to ba ta yi wannan ba sai ta kafa kwamiti na bincike. So bayan an kafa kwamitin bincike, ƙarshe dai wata ƙungiya ta kai da wata ƙungiya ta 'yan siyasa ta kai abun kotu, kotu ta ce ba ta da hurumi, to kuma aka daina bincike. To yanzu kuma a hukumar EFCC muka ga ita take da hurumi, kuma yanzu ba gwamna bane, ba shi da wata rigar kariya, ba shi da wata riga da zai hana EFCC kama shi kamar yadda muka buƙata da bincike akan wannan zargi da ake na miliyan 5. Akan haka ya saka muka ja hankalin EFCC, muka shigar da wannan korafi akan cewa su bincika, su kama shi, su gayyace shi, su bincika, idan an samu gamsassun hujjoji a gurfanar da shi a gaban kotu.
Comrade Ibrahim Umar Ibrahim kenan, shugaban wata ƙungiya da ke rajin yaƙi da cin hanci da rashawa a wannan ƙasa.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki, musamman Ibrahim Isaac ɗan Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhata da Umar Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin, ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.